Da 'ya'yanta shida a unguwar Ciranci da ke jihar Kano, sai ku garzaya shafinmu na intanet a bbchausa.com. Mun kuma wallafa irin zurfin da ɗan adam ya taɓa yi zuwa ƙarƙashin ƙasa. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. Ahmad Wakili ne ya sada mu kamar yadda kuka ji. A gaishe da sauran abokan aiki, Zulaiha Abubakar ke cewa sai da safenmu daga sashen Hausa na BBC.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa ana ci gaba da yin Allah wadai akan barazanar shugaba Trump ta sanya haraji akan ƙasashen Turai takwas da ke adawa da matakinsa na ƙwace yankin Greenland. An dawo da intanet a Uganda sa'o'i bayan an sanar da shugaba Yoweri Museveni a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta dukufa wajen ganin an kama mutanen da ake zargi da yi wa wata mata da 'ya'yanta shida kisan gilla a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano.
Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya kafa wani babban kwamiti a ƙarƙashin jagorancin mataimakin kwamishinan 'yan sanda daga sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai, wanda yanzu haka kuma an dukufa domin ganin cewa duk wanda yake da hannu a wani aika-aika ya zo hannu.
Har ila yau a Najeriya, jam'iyyar APC da PDP na wato na cacar baki a jihar Zamfara akan wata jita-jita ta sauya shekarar gwamnan jihar zuwa APC.
Mu ba ma son a yi cin amana ne na 'ya'yan jam'iyya. Dan 'ya'yan jam'iyya mu sun tsayu babu gwamnati, wa'yansu ba su da ko sisi, amma dai an tsaya gina jam'iyyar.
Duk wani ɗan jam'iyyar APC da ke jihar Zamfara ya tsorata, ya razana, ya firgita da gwamna Dr. Dauda Lawal zai iya cin zaɓe shekara ta 2027.
Akwai labarinmu na hikaya ta na wannan makon, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Ana ci gaba da yin Allah wadai akan barazanar shugaba Trump na sanya haraji akan ƙasashen Turai takwas da ke adawa da matakinsa na ƙwace yankin Greenland. Trump ya ce ya zama dole ya karɓe ikon yankin saboda kalubalen
Zinari shi
barazanar tsaro daga Rasha da kuma China.
In a social media post, Donald Trump said only the United
Wakilin BBC ce cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Donald Trump ya ce Amurka ce kadai za ta iya kare yankin Greenland daga barazanar Beijing ko kuma Rasha. A jiya Asabar Mr. Trump ya sanar da cewa zai sanya harajin kashi 10% akan kayayyakin da suka fito daga ƙasashen Denmark da Faransa da Jamus da kuma Burtaniya, inda kuma matakin zai fara aiki daga watan Fabrairu mai zuwa. Sannan kuma ya yi barazanar cewa harajin zai iya karuwa zuwa kashi 25 cikin 100 har sai Amurka ta mallaki tsibirin mallakin Denmark. Ministan harkokin wajen Denmark ya ce barazanar sanya harajin ta zo masa da mamaki, yayin da shugaban Faransa kuma ya kira matakin a matsayin abin da ba za su lamunta ba. Rundunar sojin Siriya ta ce ta ƙwace ikon filin tashi da saukar jiragen sama na sojoji da ke birnin Al-Tabqa da ke gabashin Aleppo, a yayin da take ci gaba da nausawa zuwa yankunan da mayaƙan Kurdawa ke riƙe da su. Gabar labaran ƙasar ta ce sojojin sun kuma ƙwace ikon wata babbar madatsar ruwa da ke yammacin birnin Raqqa. Bangaren mayaƙan Kurdawa ba su ce komai ba a game da ikirarin na sojojin. Rundunar sojin ta Siriya ta kuma ayyana wani sansanin soji da ke kusa da wani kogi a yammacin ƙasar a matsayin wanda ta ƙwace ikonsa, sannan kuma ta yi kira ga mayaƙan Kurdawan da ke wajen da su bar wajen ba tare da bata lokaci ba. Jami'ai a Ukraine sun ce da safiyar yau Rasha ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare ta sama a ƙasar. Magajin garin birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar ya ce akalla mutum guda ya rasa ransa, inda wasu da dama kuma suka jikkata a sakamakon wani hari da jirgi mara matuki da ya fada kan wasu rukunin gidaje. Wani hari kuma da aka kai birnin Sumi ya raunata mutum huɗu, ciki har da yaro, da kuma lalata gidaje. Jami'an hukumar agajin gaggawa a Odessa sun ce hare-haren na Rasha sun fada kan wasu gine-ginen ababen more rayuwa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An dawo da intanet a Uganda sa'o'i bayan an sanar da shugaba Yoweri Museveni a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Alhamis din da ta gabata.
It's the second time the authorities have suspended internet access.
Wakilin BBC kenan ya ce wannan shine karo na biyu da mahukunta a ƙasar suka katse intanet a lokacin zaɓe.
Inda a shekarar 2021 an ɗauki irin wannan matakin, abin da ya shafi masu amfani da intanet fiye da miliyan 10. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasar ta ce ta katse intanet ɗin ne gabanin zaɓen, wanda ta ce ta yi hakan ne da nufin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar da ma hana yaɗa jita-jita a kafafen sada zumunta a yayin zaɓen. Matakin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana shi a matsayin abin damuwa. Wato wata gobara ta tashi a wasu rukunin shaguna a birnin Karachi na Pakistan, inda ta sanadin rasa rayukan akalla mutum biyar. Gobarar ta tashi ne a rukunin shaguna na Gold Plaza a yammacin jiya Asabar, inda kuma har yanzu ba a kammala kashe ta ba. Jami'an kashe gobara sun ce tsananin zafi da kuma yadda wutar ke ci sosai suke kawo cikas ga aikin ceton da ake yi, da kuma sannan kuma ana fargabar adadin waɗanda suka mutu zai iya karuwa saboda akwai waɗanda suka makale a cikin shaguna. Rahotanni sun ce wani ɓangare na ginin ma tuni ya rushe. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da 'ya'yanta shida a unguwar Ciranci da ke jihar Kano, sai ku garzaya shafinmu na intanet a bbchausa.com. Mun kuma wallafa irin zurfin da ɗan adam ya taɓa yi zuwa ƙarƙashin ƙasa. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. Ahmad Wakili ne ya sada mu kamar yadda kuka ji. A gaishe da sauran abokan aiki, Zulaiha Abubakar ke cewa sai da safenmu daga sashen Hausa na BBC.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa ana ci gaba da yin Allah wadai akan barazanar shugaba Trump ta sanya haraji akan ƙasashen Turai takwas da ke adawa da matakinsa na ƙwace yankin Greenland. An dawo da intanet a Uganda sa'o'i bayan an sanar da shugaba Yoweri Museveni a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta dukufa wajen ganin an kama mutanen da ake zargi da yi wa wata mata da 'ya'yanta shida kisan gilla a unguwar Ɗorayi da ke jihar Kano.
Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya kafa wani babban kwamiti a ƙarƙashin jagorancin mataimakin kwamishinan 'yan sanda daga sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda Bompai, wanda yanzu haka kuma an dukufa domin ganin cewa duk wanda yake da hannu a wani aika-aika ya zo hannu.
Har ila yau a Najeriya, jam'iyyar APC da PDP na wato na cacar baki a jihar Zamfara akan wata jita-jita ta sauya shekarar gwamnan jihar zuwa APC.
Mu ba ma son a yi cin amana ne na 'ya'yan jam'iyya. Dan 'ya'yan jam'iyya mu sun tsayi babu gwamnati, wa'yansu ba su da ko sisi, amma dai an tsaya gina jam'iyyar.
Duk wani ɗan jam'iyyar APC da ke jihar Zamfara ya tsorata, ya razana, ya firgita da gwamna Dr. Dauda Lawal zai iya cin zaɓe shekara ta 2027.
Akwai labarinmu na hikaya ta na wannan makon, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Ana ci gaba da yin Allah wadai akan barazanar shugaba Trump na sanya haraji akan ƙasashen Turai takwas da ke adawa da matakinsa na ƙwace yankin Greenland. Trump ya ce ya zama dole ya karɓe ikon yankin saboda kalubalen
Zinari shi
barazanar tsaro daga Rasha da kuma China.
In a social media post, Donald Trump said only the United
Wakilin BBC ce cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Donald Trump ya ce Amurka ce kadai za ta iya kare yankin Greenland daga barazanar Beijing ko kuma Rasha. A jiya Asabar Mr. Trump ya sanar da cewa zai sanya harajin kashi 10% akan kayayyakin da suka fito daga ƙasashen Denmark da Faransa da Jamus da kuma Burtaniya, inda kuma matakin zai fara aiki daga watan Fabrairu mai zuwa. Sannan kuma ya yi barazanar cewa harajin zai iya karuwa zuwa kashi 25 cikin 100 har sai Amurka ta mallaki tsibirin mallakin Denmark. Ministan harkokin wajen Denmark ya ce barazanar sanya harajin ta zo masa da mamaki, yayin da shugaban Faransa kuma ya kira matakin a matsayin abin da ba za su lamunta ba. Rundunar sojin Siriya ta ce ta ƙwace ikon filin tashi da saukar jiragen sama na sojoji da ke birnin Altabka da ke gabashin Aleppo, a yayin da take ci gaba da nausawa zuwa yankunan da mayaƙan Kurdawa ke riƙe da su. Gabar labaran ƙasar ta ce sojojin sun kuma ƙwace ikon wata babbar madatsar ruwa da ke yammacin birnin Raqqa. Bangaren mayaƙan Kurdawa ba su ce komai ba a game da ikirarin na sojojin.
Rundunar sojin ta Siriya ta kuma ayyana wani sansanin soji da ke kusa da wani kogi a yammacin ƙasar a matsayin wanda ta ƙwace ikonsa, sannan kuma ta yi kira ga mayaƙan Kurdawan da ke wajen da su bar wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Jami'ai a Ukraine sun ce da safiyar yau Rasha ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare ta sama a ƙasar. Magajin garin birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar ya ce aƙalla mutum guda ya rasa ransa, inda wasu da dama kuma suka jikkata a sakamakon wani hari da jirgi mara matuki da ya faɗa kan wasu rukunin gidaje. Wani hari kuma da aka kai birnin Sumi ya raunata mutum huɗu, ciki har da yaro, da kuma lalata gidaje. Jami'an hukumar agajin gaggawa a Odessa sun ce hare-haren na Rasha sun faɗa kan wasu gine-ginen ababen more rayuwa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An dawo da intanet a Uganda sa'o'i bayan an sanar da shugaba Yoweri Museveni a matsayin wanda ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Alhamis ɗin da ta gabata.
It's the second time the authorities have suspended internet access.
Wakilin BBC kenan ya ce wannan shine karo na biyu da mahukunta a ƙasar suka katse intanet a lokacin zaɓe, inda a shekarar 2021 an ɗauki irin wannan matakin, abin da ya shafi masu amfani da intanet fiye da miliyan 10. Hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasar ta ce ta katse intanet ɗin ne gabanin zaɓen, wanda ta ce ta yi hakan ne da nufin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar da ma hana yaɗa jita-jita a kafafen sada zumunta a yayin zaɓen. Matakin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana shi a matsayin abin damuwa. Wato wata gobara ta tashi a wasu rukunin shaguna a birnin Karachi na Pakistan, inda ta sanar da rasa rayukan aƙalla mutum biyar. Gobarar ta tashi ne a rukunin shaguna na Gold Plaza a yammacin jiya Asabar, inda kuma har yanzu ba a kammala kashe ta ba. Jami'an kashe gobara sun ce tsananin zafi da kuma yadda wutar ke ci sosai suke kawo cikas ga aikin ceton da ake yi, da kuma sannan kuma ana fargabar adadin waɗanda suka mutu zai iya karuwa saboda akwai waɗanda suka makale a cikin shaguna. Rahotanni sun ce wani ɓangare na ginin ma tuni ya rushe. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.